Malaminmu na gaba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga Kano, wanda shi ma ƙwararre ne a wannan fanni. An ji shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma an san irin gwagwarmaya da ya yi da jajircewa da ya yi da gudunmawa da ya bayar a lokacin da yake jagorantar ainihin hukuma ta Hisba a jihar Kano da sauran abubuwa waɗanda har yanzu ba a dakata ba, ana kansu ana yi. Za mu kira malam domin mu amfana daga abubuwan da za mu ci daga gare shi, wanda insha Allah ta'ala shi ma nan gaba za a sake samun lokaci domin a sake irin wannan gayyata ko kuma wacce tafi wannan ma, domin a sake tatsar abubuwan da za su ba mu damar samun gyara cikin gidajenmu da yaranmu da kuma al'ummarmu baki ɗaya. Ina gabatar mana da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin ya zo ya ci gaba da shiryar da mu bisa waɗannan mawdu'ai waɗanda aka minti 30.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta Asabar wacce ta zo 5 ga watan Al-Muharram na sabuwar shekarar Musulunci 1443, wanda ya zo 14 ga watan 8 2021. Mun haɗu a wannan babban masallaci mai daraja, masallacin Sultan Bello a cikin wannan jiha ta Kaduna, domin amsa gayyatar Chief Imam na wannan masallaci, Sheikh Muhammad Suleiman Aljasawi Alkanawi, hafizahullahu wa ra'ahu wa atala Allahu umrahu fi khidmatil Islam wal muslimin, wanda ya shirya wannan gagarumin wayar da kai da horaswa akan zamantakewa. Hakika na yi farin ciki ƙwarai da gaske lokacin da na ga irin masana da aka gayyato a wajen wannan taro, tun daga ɓangaren iyayenmu mata zuwa mu, zuwa kuma waɗanda suka halarci wannan bita, da irin nutsuwar da na ga an samu a gurin taron, da irin kwanciyar hankali da aka samu, da kuma irin yanayin gari cewa iska mai daɗi tana kaɗawa, kuma rana bata tsala sosai yadda kowa ya gaji ba, kuma har da wani karamci aka raba mutane ruwa, wanda ya ci ɗumame ko ya ci koko da ƙosai, in ya ɗan zuba wannan ruwan a kai zai taimaka. To muna wa kowa fatan alheri, Allah ya sa waɗannan karantawa da ake mana Ta zama mai amfani. Na daɗe ina wannan tunani cewa ya za a yi a dinga shirya irin wannan bita da wayar da kai da horaswa ga al'umma akan harkar zamantakewa gaba ɗaya, domin wannan shi kaɗai ne abin da ya rage mana. Kuma masana'anta, ma'aikata ta ƙera ɗan adam shine cikin gida. Idan wannan masana'anta, ma'aikata, wannan kamfani ya zama ya lalace, to product ɗin da za a dinga samu zai zama ɗan jabu. Kuma daga cikin gida ake ƙera mazaje, tun daga kan shugaban ƙasa har kansila, zaɓe hawa bakwai, tun daga kan mai unguwa har sarkin musulmi, tun daga chief chief imam na ƙasa har zuwa imamin kamsu salawat, tun daga senate president har dukkan sanatoci da 'yan majalisa da masu faɗa aji da malamai da 'yan kasuwa, duk ƙira cikin gida ne. To idan mata suka yi kyakkyawan ƙira, suka yi kyakkyawan tarbiyya, suka yi kyakkyawan ilmantarwa da karantarwa, to shine ake sa ran al'umma za su gyaru. Amma duk wani wa'azi da za a kai da karantarwa, idan baka gara cikin gida ba, inda ake haihuwar ɗan adam, inda ake ƙera shi, inda ake masa tarbiyya ba, to ba za ka iya gyara komai ba. Wani masani ya dunkule wannan ya ce, al'ummu madarasatun iza a adattaha a adatta sha'aban ɗayyibal a araki. Ice uwa ita ce jami'a, ita ce makaranta. Idan ka gyara uwa, to ka gyara al'umma. Ya ce mata su ne rabin al'umma, kuma su suke haihuwar rabin su, da komai ya koma kansu. Da kuma hadisin na mai kunshe da hikima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitrati. Kullu mauludin, kowa ya haifi ɗa, ya haife shi ne tsabtatacce, wankakke, garai, tas, fes, as, ba shi da wata gurɓata. Innama yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi abawahu. Waɗanda suke canza shi su gurɓata shi, sai annabi ya ɗora nauyin akan uwa da uba. Su suke canza ɗansu ya zama mai al'adu irin na Yahudu, ko da yana sallah. Su suke canza ɗansu ya zama mai al'adu irin na Nasara, ko da shi ne liman. Su suke canza ɗansu ya zama mai al'adu irin na maguzawa, ko da hafizin ƙur'ani ne. Iyaye su suke ba mutum waɗannan al'adun guda uku. Bai ce suna ba shi al'adun musulunci ba, sai ce suna ba shi al'adu na Yahudu da al'adu na Nasara da al'adu na maguzawa. To mutumin da ya karanta al'adun Nasara, ya karanta al'adun Yahudu, ya karanta al'adun maguzawa, ya zo ya ɗauke mu ya sa a fefe, zai ga cewa waɗannan al'adun guda uku su suke sarrafa mu, ko su suka fi yawa a cikinmu, amma ba al'adu na musulunci ba. Wani masani yana cewa kafirai ko waɗanda ba musulmi ba ba sa karanta ƙur'ani, ba sa karanta hadisi, ba sa karanta rayuwa annabi, mu suke karantawa, mu suke karantawa. A gurinsu mu ne ƙur'ani, a gurinsu mu ne hadisi, a gurinsu mu ne wakilan annabi. Saboda haka in kaga an zagi musulunci, mu muka jawo masa zagi. In kaga an zagi annabi, mu muka jawo masa, saboda ba halinsa muke yi ba, ba ɗabi'arsa muke yi ba, ba koyarwarsa muke yi ba, ba karantarwarsa muke yi ba. Yanzu ka ɗau hadisi ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ka ɗau wannan hadisin kawai ka ce wa yake ɗabbaka wannan hadisin? Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa. Wa fi riwayatin min alkhairi.
Yau ka gawa yake son ɗan uwansa ya samu alheri, wa ma yake so kai ya bakka ma ka zauna lafiya, kan ma ya nufe ka da alherin, ya bakka yadda ya ganka. Gaskiya, amana, tausayi, cika alkawari, nagarta, kirki, duk waɗannan halaye manzon Allah ya koyar da su. Amma mu musulmi da muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata, muna bin karanta wasa yadda ya kamata a rayuwarmu ta ɗaiɗaiku, da rayuwarmu ta cikin gida, da rayuwarmu ta waje, mafi yawan matsaloli ma ba za a same su ba. Da yake zamantakewa tana farawa ne daga tubala guda biyu, shine namiji da mace idan sun yi aure. To akwai shimfiɗa guda uku da musulunci ya yi kafin aure, da ana aure, da ko bayan an rabu aure. Waɗannan shimfiɗu guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa guda 10 da za a kalla a mace kafin a aure ta. Ya faɗi abubuwa guda 5 da za a kalla ga namiji kafin a bashi aure. Fatan wannan shine, tunda haɗuwar waɗannan guda biyu shi zai samar da liman, shi zai samar da president da gwamna da chairman da ɗan majalisar tarayya da mai wa'azi da malamin jami'a. To dole ne ya zama an samar da tsarin da za a samar da mutane masu nagarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi sai ya faɗi wasu siffofi guda huɗu, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, tunkahul mar'atu li arba'in. Mafi yawa masu neman aure abu huɗu suke dubawa. Ba wacce ya ku je ku auri mace dan abu huɗu ba, ya gaya mana halin mutane ne, shi yasa ya kawo mabaniyul lil majhul. Tunkahu fi'lun mudari'un mabaniyun lil majhul, thumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih, wal mar'atu na'ibu fa'ilun marfu'un bid damma adh-dhahira ala akhirih. Tunkahu al mar'atu, ana auren mace. Dan nago suna cewa annabi ya ce ka auri mace, to ba haka ba ne. Tunkahu fi'ilun mudari'un mabaniyun lil majhul, al mar'atu na'ibu fa'il. Ana bai faɗi mai yi ba, ana auren mace dan abu huɗu, li arba'in. Duk duniya kuma ka zagaya zaka ga ba wanda yake fita daga hudun nan. Li arba'in, sai ce li jamaliha. Allahu akbar. Limaza? Li jamaliha. Akwai wanda shi aure abin da ya dame shi kyan mace, kyau. In dai kina da kyau kawai ya samu mata aure. Dalilin wannan ne yasa in ka ba mace 100,000, 90,000 a kwalliya za ta karar da shi. 90,000 a cikin 100,000 a kwalliya za ta karar da shi. Kun san dalili? So da sun san maza mafi yawansu mahaukata ne. To tunda haka ne, kyalkyale suke so. Tunda kyalkyale suke so, mace za ta iya yin awa 2 a gindin madubi kawai don ka kalle ta. Duk wani abu da ka shina a jikin mace yanzu ana gyara shi saboda mu. Ana yin jagira, ana yin jambaki, ana yin jamfarce, ana yin hoda, ana eyelash, ana yin sitika na cikin ido, ana tashin, ana ƙarin gashi, ana mayar da baƙafara, ana ƙibantawa, ana ramantarwa. Akwai wani sinadari da in mata suka fahimci rama ma kuke so, sai su rame da sinadarin. In su fahimci ƙiba kuke so, sai su shaka fashe. In sun fahimci farare kuke so, sai su mai da kansu farare. Akwai wani kamfani da na yi sacin na gani a ƙasar Amerika yake, amma yana da reshe a ƙasashen Larabawa.
Shine Swan Plastic Surgery. Wannan kamfani an gina shi ne kawai don ya dinga sarrafa mace daga tsohuwa ta dawo yarinya. Akwai sajirin da ake ya kai wajen miliyan kusan 11. Ana wa ciki, ana wa nono, ana wa duwawu, ana wa ido, ana wa hanci, ana wa haƙora, ana yi wa duk jiki. Kai har gaban mace ana iya gyara shi ya koma kamar na ya shekara 8 ko 10. Duk danku. Wannan saboda me? Saboda wamal halyu illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin izal husnu qassara wa amma iza kana al jamalu muwaffaran ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. Saboda kyau abu ne da ya zama shi ya fi ɗiban hankalin masu neman aure, shi yasa annabi ya buɗe da shi li jamaliha, saboda kyanta. Na shekara 8 a hukumar Hisba ina karɓan kes-kes na aure. A cikin local government 44 da 'yan Hisba 9,000 da 'yan kai da muke da su, fayil ɗin da ya fi kowanne yawa a shekara 8 ɗin nan da muka yi shine na aure. Muna nan da su ɗin masu research suna ta zuwa. Shi Imam doctor research ɗin da ya lokacin yana jami'ar wata babbar jami'a a Malaysia, shi ma project ɗinsa ina jin ko na doctora ne, ya yi shi ne akan abubuwan da suke kawo mutuwa aure. Lokacin da ya zo min Hisba sai na kirawo masa president ta zawarawa, ta zo da maga takardar zawarawa, da chair wace ce ta zawarawa, da ma'ajiyar kuɗin zawarawa, da ɗin zawarawa. Suka zo suka zauna da malam cewa me yake so a gaya masa game da zawarawa wanda aurensu ya mutu da wanda mijinsu ya mutu. Sun ce suna da zawarawa miliyan 1 da suka wa rijista. Almuhim, kun ga wannan ɓangare na jamal shine abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana. Sai ce limaliha, abu na biyu da ke ɗaukan hankalin ma'aurata shine kuɗi. Kuɗinta, sai aka raba kuɗin zuwa gare ta, wato nata ko na ubanta. Abin da ya kai ka gidansu akwai kuɗi a hannunta ko a hannun babanta. Ka ji dalilin auren. E, auren limaliha ne, kuɗin ne kaɗai ya kai ka gidansu, ko kuɗin babanta ko kuɗinta. Yanzu na injiniya ya mana bayani akan wannan cewa ha akwai miji for sale. Kaga nan gaba ma za a fara liƙa a jikin rigar mutum cewa ga miji for sale, in kina da kuɗi ki zo ki siya. To wannan limaliha shine dalili na biyu da ke jan hankalin ma'aurata su tafi neman auren mace. Na uku ya ce lihasabiha, alhasab inda al'arab. Su Arab abin da Larabawa suke takama da shi shine annasabu wal hasabu. Shi yasa wani ya rubuta littafi volume 8, sunan littafin Al'arab bainal hasbi wan nasabi. Shi a gurin Balarabe kai waye ko kai dan waye, kai waye ko kai dan waye shikenan. In kai ba kowa ba ne, kuma sannan kai rashin sa'a kai ba dan kowa ba ne, to kuma kai ba kowa ba ne. Zaka kai waye ko kai dan waye. So da ana auren wata mace saboda ita wace ce ita ko babanta waye, ta hanyar mukami ko ta hanyar ilimi ko ta hanyar fice ko suna ko shahara. Yadda in ka auri 'yar gidan da an ji ma sunan babanta aka ce matakka ce daga wannan gidan, kai kanka kayi daraja. To abin da ya kai ka auren neman daraja, neman mukami, neman matsayi, neman ka zama wani, saboda ka auri wance ko ‘yar ne. Sai ce lidiniha, Sai kai addini ƙarshe, sai ce ko kuma dan addininta. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana cewa wannan shine ra'ayin ma'aurata, sai ya gaya mana shi kuma nasa umarnin. Anan umarnin Annabi ya zo, sai ce fadfar fadfar bi zati din taribat yadaka ko yaminuka. Fadfar bi zati din. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ka auren mai kyau ba, ko mai kuɗi ba, ko mai mukami da matsayi ba, sai ce amma ka ɗau mai addini. Da haka sai malamai suka ce a nan mata sun kasu kashi 8. Akwai macen da tana da kyau, tana da kuɗi, kuma ‘yar wane ce, kuma ga addinin, ko liman ma yana so. E wani ne ya rubuta wani malami wasiƙa, akar makalla ina son zan aure, amma ka samo min doguwa mahaddaciya ahlus sunna mai kaza. Da ya gama lissafa da cika shafi guda, da ya ba liyawa ya ce kai ni mahaukaci ne, in na samu wannan komai wanka ma zan yi. To kuma kai yanzu wannan ni zan kera ma, kai ma ka sai yanzu samun wannan yanzu abu ne mai sauƙi, kuma in na samu sai in kira ka. Wani ya ba mu kissa wani liman da ladan. Kai ladan sai kaga wata zabgegiyar bazawara ta yi maka, sai ka je ka gabatar da kanka, ni ne ladanin masallacin nan da kike jiyo muryarsa. Ya ce a to masha Allahu, da haka na zo magana. Ta ce to ai ba komai, ba komai ladan, wani abu ne mai sauƙi. Da ya gama sai zai samu liman ya ce akrama kalla, na ga wata bazawara a nan, shine nake so ka wuce min gaba a je magana da iyayenta. Da liman ya zo sai ya ga bazawara ya ce a kenan ai ba ta ladan bace, ta liman ce. Ai ni ne mai kira'an nan da kike jiyowa, shi ba kiran sallah kawai yake. Liman ya kafe ya kafe sai aka juya, sai aka juya. Kai ladan kana jiran sakamako, sai ka ji an ce za a ɗaura aure da liman. Ya dai ba abin a ransa, aka ɗaura aure da liman. Sai da aka zo masallaci sai liman ya ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa. Sai ladan ya ce an ki, an ki a daidaita sahun, an ki a haɗa kafaɗar. In an daidaita sahun an haɗa kafaɗar, ba ku kuke rushewa ba. Daga tura ka wakilci kawai sai ka je shi kenan, sai kai kamfen, kuma ka san in galiban ba za a ɗauki ladan ba. To saboda haka kaga fazfar bi zati din, ka ɗau mai addini. Don ka samu ga kyau, ga kuɗi, ga asali, ga addini, ai kowa yana so kenan. Ta haɗa abin da kowa yake so, amma ba a samun irin wannan da sauƙi. Na biyu, za ka iya samun mace kyan ne kaɗai. Shi kyau a musulunci abu biyu ne, akwai kyan hali, akwai kyan sifa. Ana cewa ɗaya ana kiransa khalqu, ɗaya ana kiransa khuluqu. Bambancinsu bi dammil kha'i wa dammil lami, wannan ko bi fathil kha'i wa sukunin lami. Khalqu, khuluqu. Sai a ce al khalqu shine asifatu zahira, wal khuluqu asifatul batina. Dan adam yana da hali biyu, halin fili da halin ɓoye, kyan hali da kyan sifa. Wata matar tana da kyan hali amma ba ta da kyan sifa. Wata tana da kyan sifa amma ba ta da kyan hali. Wata ba ta da kyan hali, ba ta da kyan sifa. Wata tana da kyan sifa, tana da kyan hali. Tsakaninka da Allah sai ka zo neman aure, sai aka nuna maka mata guda biyu, ɗaya tana da kyan hali ba ta da kyan sifa, ɗaya tana da kyan sifa ba ta da kyan hali. Wacce za ka ɗauka? A wannan ra'ayinka ne karamakal. Da za a yi ƙuri'a kuma a ce ka a sa suna, mai kyan sifa za a ɗauka. Don mun taɓa yin haka da wani, ya ce shi mai kyan sifa zai ɗauka sai ya koya mata halin. Da kuma wani masanin halayya ɗan adam ya ce kuskuren da za ka fara yi na farko a duniya Shine ka auri macen da ba ta da kirki ka ce za ka koya mata kirki. Yace kuskuren farko da za ka fara yi a rayuwarka kenan, ka ce zan gyara ta. To ka tafka kuskure mafi muni a rayuwarka, shi da ka ɗauki matar da ba ta da kirki ka ce in ta zo gidanka ta koma mutuniyar kirki. Za ka sha mamaki, sai ka yi kuka da idanka. Mafi yawan kes ɗin da ya fi ba mu wahala a cikin kes da muka yi dubunnai, wanda ya fi ba mu wahala shine mutumin da ya auri mace don kyanta kawai. Waɗannan matan sun fi wahalar da mazansu. To da kyan yana rufe masa ido, ita kuma tana amfani da kyan wajen shigo da abubuwa na son zuciya, saboda ta san kyan ta yasa aka aure ta, ba kuma za a taka wannan kyan ba. Sannan ana samun mace mai kyau mai kuɗi, ko mai kuɗi ba kyau, ko mai kyau ba kuɗi, ko mai addini da asali, ko mai asali da kaza, duk dai za a iya samun hudun su haɗu, ko uku daga cikin hudun, ko biyu daga cikin hudun, ko ɗaya daga cikin hudun. To waɗannan sifa in ka kula, wasu daga ciki ba yinsa ake ba, haka ake samun mutum da su. Su ake kira asifatul jibiliya ko alkhuluqul jibilli. Haka yi mutum yake. Yanzu kyau, ya za ka iya gane mace mai kyau? Ba za ka iya gane mace mai kyau, za ka iya gane mace mai kyan hali, amma kyau ba siya ake ba, ba siyarwa ake ba, ba aro ake ba, ba rance ake bayarwa ba. So da haka nan ba abu ne da ita taiwa kanta ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadud alwalud, alwadud alwalud. Ku auri mace mai sanka, mai soyayya, wacce ta iya soyayya, sannan kuma wacce take haihuwa. In an hada da waɗancan an samu biyu. Ka auri mace wacce akwai soyayya tsakaninku. So shine tushen aure, so shine ginshikin aure. Auren da ba so daga ɓangaren namiji, ko ba so daga ɓangaren mace, ko ba so daga ɓangaren iyayen mace, ko ba so daga ɓangaren iyayen namiji, kai duk auren da mutum shida ba sa so baya tasiri. Mutum shida kaɗai suna son auren, to a yi shi. Babanta da babansa, babarta da babarsa, da shi da ita. Wannan auren shine mai inganci. Babanka yana cikin auren, babarka tana ciki, babanta yana ciki, babata tana ciki, ita ma tana ciki, kai ma kana ciki. To wannan aure ya fi komai inganci. Amma na sha ganin an yi auren da uwa ba ta so ta lalata auren, an yi auren da uba baya so ya lalata auren, an yi auren da kuma uwa da uban ne suke so, ‘ya'yan ba sa so, suka tilasta su sun auri juna. Yace kai ba za ka mai da ni mutumin banza ba, wannan babansa abokina ne, tare muke tun muna yara, kuma na ce ya bani yassa, ya bani na baka. Ita ma kira ta, ke ba za ki mai da ni mutumin banza ba, abokina ne tun shekaru kaza, kuma na ba wa ɗansa ke, ko gawa ki sai an kai ɗakin. Ba ta so, baya so. A bincikenmu mun gano keta wasu alfarma guda 48 da ake yi. Wannan bincike ba mun yi shi ne a littafi ba. Lokacin da za mu aurar da zawarawa kusan 10,000 da muka yi a Kano, mun yi wa kuma zawarawa maza da mata interview sama da 30,000. A cikinsu mun ba su fom mai tambaya 35. Na so zo da samfurin fom ɗin ku gani, in ba ku ku ciccike ku ga yadda bayanin ku zai fito. Wata rana zan zo da fom ɗin, domin yana taimaka mana. Ba suna za ka sa ba, amma za ka faɗi shekarunka, local government ɗinka, tsawonka, nauyinka, abin ɗinka na lafiya, hanyar samun kuɗinka, ka taɓa yin aure, in ka taɓa yin aure tana nan ko kun rabu, shekara nawa kuka yi, sannan menene tribe ɗinka, ƙabilanka, saboda wannan yana taimaka mana. Wasu al'adu suna shiga cikin wasu, wasu suna cin karo da wasu. Idan mutum ya auri waccan, shi kuma yana can, za ta zo da al'adu iri kaza, zai zo da al'adu iri kaza, sai a ci karo. Kamar yadda injiniya ya gaya mana, wani mai surutu ne, wani mai shiru ne, wani mai faɗa ne, wani mai haƙuri ne, wani mai son a kashe kuɗi ne, wani mai albazzaranci ne, wani mai hali ne, wani mara hali ne, da sauransu. Da kuma wani ɓangare da ba a taɓawa. Shi sa muka gayyato Profesa Sani Malumfashi, Daga Sociology Department na BUK, cewa ya zo ya gabatar mana da fefa a kan halayyar ma'aurata kafin aure da lokacin aure da abubuwan da yake kawo aure a mahangarsu ta sociologist. Sannan muka kirawo masana daban-daban daban-daban suka zo don a samu hadda, muka kira likitoci akan cututtuka masu yaɗuwa. Aka zo aka yi tests ɗin duk wanda zai auren nan, aka duba gonorrhea, aka duba hepatitis, HIV, aka duba menene wannan genotype, duk aka ba da rahoton wanda za su haɗu da wanda ba za su haɗu ba, da wanda aka ba su shawara su fara shan wasu magunguna zuwa lokaci kaza, da kuma waɗanda aka ce auren ma ba zai ba. Sannan aka yi bita, sai da aka yi wata guda ana yin bita a ɓangarori daban-daban. Aka kirawo masu sana'o'i suka koya musu sana'o'i na gida wanda mata za su yi, da sana'o'in mazan aka ƙara inganta musu su, aka ba su jari, aka yi musu lefe, aka yi musu gara, hatta waya da kati da kuɗin katin ma sai da aka ba su. Kamfaninnika daban-daban, kamfanin kwai suka zo suka ba kowane ango kiret uku. Wani mai doya izo i baya kai, hadda mai carbi ma wani ya zo ya ce a raba musu carbi su dinga lazimi. Wani ya kawo hijabi, wani ya kawo Hisnul Muslim, wani ya kawo dadduma. Wata ma ta raba keken ɗinki ga angwayen da amaran, aka raba musu keken ɗinki. Wani ya ba da kayan lefe wanda za a yi, wani kuma ya ce duk sadakin shi zai biya, wani kuma ya ce a koya musu sana'a, kuma in sun yi sana'a su kawo hannunsa zai sara. Abin da ya ba su sana'an in baya su yi wa, in sun yi sana'a su kawo masa shi zai siya. To wannan abin yana buƙatar ya ci gaba, a yaɗa shi, a faɗaɗa shi, kuma kamar yadda muka ji cewa masani ɗaya ba zai iya warware matsala aure ba, saboda ɓangarori ne, wani ɓangaren na lafiya ne, kaga dole sai an nemi masanin lafiya, wani na halayya ne, wani na addini ne, wani na tarbiyya ne, wani na ɗabi'an mutum ne, wani na tattalin arziki ne. Duk matsalolin da suke haifar da rikici da tashin hankali a aure da bayan auren da kafin auren da cikin auren, duka suna buƙatar ilimi daban-daban. Da wannan ne za a warware waɗannan matsaloli. Da haka muna fata wannan taɓa kalashe ne duka, ba lokaci aka samu cikakke da za a yi wannan bayani ba, kuma ko awa nawa aka ba mutum in dai harka aure ce zaka cinye shi baka zo ƙarshe ba. So da aka taɓa kalashe ne, za a shirya wani lokaci insha Allah a zo a shiga aji, a karkasa mutane, a ba su takardu su ciccike, a ware ilimin muka daban-daban, sannan a ba mutane dama su tambayoyi, a san ka san da wa ma kake zaune. Yanzu misali wani bayanin da nake a nan, wani ma bai kamata ya ji a nan ba. Wani kuma ya ma ji. To sai a ware ma'aurata, a ware wanda ba su taɓa yin aure ba, a yi musu ajinsu daban. Abinda za ka gaya wanda bai taɓa yin aure ba daban da wanda ya shekara 30 da mace bai taɓa sakinta ba. An gayyato min wani mutum, aurensa 23, kuma duk 23 nan da ya saka yana jin shine mai gaskiya. An kawo min wata aurenta takwas, a aure takwas ɗin nan duk tana jin ita ce mai gaskiya, wai sa'a ne ba ta yi ba. To kaga ya kamata wannan ka zaunar da shi ya gaya mana yadda aka yi aure mata har 20 da wani abu haka, kuma duk ya aka yi rabu da su, kuma ya aka yi aure su, kuma me ya sa suka rabu. Sai da muka yi masa interview, duk ya gaya mana matan da sunayensu da inda suka fito da dalilin rabuwa muka rubuta. Wacce mai aure takwas sai da ta gaya mana dalilin. Sannan muka kawo wanda suka shekara 60 ko yaji bata taɓa yi ba. Muka zaunar da shi muka ce, hajiya, kin zauna da mutum wannan shekara 60, kina da certificate ko na firamare? Ta ce wallahi ko firamare bata taɓa yi ba, amma shekara ta 60 bata taɓa yaji ba. Sannan ga profesa ta haifi ɗan ƙwaya, ga wacce ba ta da primary certificate kuma ta haifi babban mutum mai daraja wanda na duniya take amfanuwa da shi. Ga auren soyayya ya lalace, ga auren biyayya ya yi ƙarko. Research ɗinmu ya fara daga 1990 1990 zuwa ƙasa, a cikin aure 100 uku ne yake mutuwa. Amma daga 1990 zuwa 2010, aure in an yi 100 to 60 ne yake mutuwa. Wanda bumi ba daga 2010 zuwa 2020 shine bumi ba. Amma a lokacin corona nan na yi la'akari cewa aure da yawa ya mutu bisababi corona. Shukuran laki ya corona, wala anatullahi alayki ya corona. Yawwa, to saboda haka bayanai suna da yawa, Amma wannan yana buƙatar tadrib, koyarwa, ilmantarwa da masana. Kuma na goyi bayan abin da injiniya ya faɗa cewa kowa da daurinsa a wannan babi. Malamai akwai daurinsu, masana halayyar ɗan adam, masana zamantakewa, masana tattalin arziki, masana lafiya, masana ci gaba, masana tarbiyyar yara, ɗabi'o'insu, halayensu, shige da ficensu. Wannan yana cikin abin da wani alƙadi Jasim Mutawwa na ƙasar Kuwait yana da wani site da yake tadribin ma'aurata, kuma yana amfani da ƙwarewarsa ta tsohon alƙali ya tattara masana domin a tattauna yadda za a warware matsalolin aure a rage mutuwarsa. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine ina da wani bincike da aka yi na duniya, inda ya fi ko'ina mutuwa aure a duniya shine Amerika. Duk duniya ba inda ya fi Amerika yawan zaurawa. Kaji ma injiniya ce mana duk awa ɗaya sai aure ya mutu, sai a yi ya mutu a awa ɗaya. Akwai ma wanda ya gaya min shi na minti 30 suka yi, amma shi na neman biza ne. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai za ka zauna mana akwai tambayi. Alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗi cewa wannan maudu'i ne mai faɗin gaske, dole sai an samu lokaci isasshe wanda za a faɗi duk abubuwan da ake son a faɗi. An ba ni umarni in sanar cewa insha Allah ta'ala yau a wannan wuri tsakanin magariba da isha malam zai sake samun dama domin ya dora waɗansu daga cikin abubuwan da ya so ya faɗa a nan, zai faɗa mana su insha Allah an jima tsakanin magariba da isha da izinin Allah. Malam, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Gobe kuma Sannan wanda suke kusa da Zaria, gobe ƙarfe 10 na safe a Department na Islamic Studies sun shirya bita akan ma'aurata, kuma ina cikin waɗanda za su bayar da lacca a gurin, makala a gurin. Kuma sun ce duk mai son aure yanzu zai dinga zuwa can cikin jami'a, ana masa course na wata ɗaya ne ko sati 3 ne da shi da matar, a ba su certificate ɗin da za su je su aure da shi, na cewa sun halarci wata daura ko wani tadrib. Wannan ci gaba ne jami'a ta buɗe wannan. Ina fata jami'ar Kaduna za ta buɗe. Mun yi magana da BC na jami'an Bayero cewa harka aure sai masana sun shigo, an kafa irin waɗannan a cikin jami'o'i, cewa an za ka aurar da yarka ka je ka danƙa ta a bata ilimi, in za ka yi aure ka je a danƙa ka a baka ilimi, a wayar da kanka, a nuna maka canje-canjen rayuwa. Ana ritaya, ana tsufa, ana ciwo, ana rashin lafiya, kuɗi na ƙarewa, kuɗi na samuwa. In kuɗi ya samu jarabawa ce ga ɗaya daga cikinsu, in kuɗi ya ƙare jarabawa ce, in lafiya ta ƙare jarabawa ce, in an yi ritaya jarabawa ce, in ciwo izo ga matar ko ga namijin, duk yana samun wannan canje-canje, ko ƙarin aure. Duk waɗannan abubuwa suna nan. Muna fata Allah ya yi wa wannan taro albarka. Ta da tambaya ko?
An ba da dama cewa ɓangaren mata an ba da dama mutum ɗaya ɗaya, Imam ya ce mutum ɗaya tambaya. So wanda za su yi tambaya sai ta yi, malam an samu ta kafin ta tambaya insha Allah ta'ala. A abu uku ya rage mana bayan an ansa tambaya, to akwai jawabai na mutum uku wanda shine zai kawo mu ƙarshen wannan zama insha Allah ta'ala. Na'am.
To, assalamu alaikum. Ga wata baiwa Allah tana da tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, tambaya na a nan shine da neman shawara nake fata malam zai taimaka min da addu'a. Ina da 'ya'ya guda huɗu mata, to mahaifinsu kuma sai ya kasance ni da zan aure shi ban san haka aƙidan shi yake ba. Na sai ba zai yarda ta auri wani ba kowane irin musulmi, sai dai jinin shi, tsatson shi, ɗan uwan shi.
Auren zumunta kenan.
Eh, auren zumunta. Kuma zai bar su su yi karatu su gama university ɗinsu, sai ya ɗauko kuma yaro daga ƙauye wanda bai yi karatu ba, ba boko ba islamiyya.
Na gani.
Sai ya ba shi jari ya sa shi a kasuwa ya kama kasuwanci. To sai ya kasance ba zai iya ƙarfin shi ba zai iya riƙe ta ba, sai ya ce kuma ita ƴar ita ce wai za ta fita ita ma ta nemo ta ciyar da su ita da shi da mijin. Zaman dai za ka ga kuma ba daɗi gaba ɗaya tunda shi ma namijin.
To shikenan, mun ji baiwa Allah. Wannan sai za mu same ki a gefe, za a miki addu'a, kuma akwai shawarar da za a baki. So ki samu liman insha Allah, akwai shawarar da zan bashi da wanda zai baki, sai ki ji a keɓance insha Allah. Allah ya daidaita, Allah kuma ya gyara. To sai kuma za ku ɗaga hannu ba, ko tsoro kuke ji? Shine ku ji tsoro, nan makaranta ce. In kuma mana tambayar tafi ƙarfin a ku bari an gama yanzu. Ɓangaren mata ɗaya aka ce muku dama an ƙare. Ku yi haƙuri, ka ku karya dokar liman. Sai ku rubuta ku ajiye, in yaso sai ku kawo mana ita ta bayan fage. Na'am, waye fara ɗaga hannu? Ka gabatar da kanka tukuna ka kai mana. Waye kai? Sunanka? Ku yi mana shiru da Allah ɓangaren mata. Eh, gaskiya ne. To shine maudu'inmu, ka zo bayan magariba. Akan auren dole za mu tattauna. Shin ya halatta ya wa waliyinta dole ko shi ya mata dole? Ka zo bayan magariba a karmakalla.
So an ce mata ma wanda suke kusa kuma suke da halin zuwa za su iya zuwa da magariba insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama in gayyaci a sakataren hukumar gudanarwa ta wannan masallaci mai albarka, babban malamin mu Sheikh Hamisu Yawo, domin ya sanya mana albarka minti 2 insha Allah.
To na gode wa malam ya bani izini ya cikin wannan. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan masallaci da Sultan Bello, ni Hamisu Yawo ina maku godiya da kuka halarci wannan karatu. Sannan kuma duk wanda ya zo wannan karatu zai ga cewa karatun ta kayatar ƙwarai da gaske, saboda tun daga wayanda suka fara gabatarwa, malaman nan guda uku, kowane malami ya yi wani bayani mai muhimmanci wanda kowa zai iya komawa gida da shi. To mun gode muku ƙwarai da gaske. Bayan hakan nan kuma ƙungiyar Form 1 wanda da su ne muka haɗa gwiwa muka yi wannan lecture. To wannan farawa ne, insha Allah za a ci gaba da wayannan lakcoci cikin yardan Allah. Bayan hakan nan kuma wato hukumar wannan masallaci tana sanar da ku cewa lallai mun ɗau matakai da yawa na hanyoyin karantar da mutane ɓangaren dawa. Tun daga wannan shekara mun shiga wannan sabon shekara, insha Allah za mu ci gaba da shirya irin waɗannan karatuttuka wanda zai amfanar da mutane da yardan Allah, ko mu yi da kanmu ko mu yi haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi, insha Allah za a ci gaba. Da fatan kowa ya koma gida lafiya. Bayan wannan kuma, bayan magariba, kar a manta, insha Allah karatun bayan magariba da a samu cikakken lokaci da malam zai bayani. Malam ya zo da karatuka da yawa da bayanai da yawa, amma bayan magariba ne insha Allah malam zai mana wannan karatu. A madadin wannan hukumar wannan masallaci muna ƙara gayyatan ku insha Allah ku zo bayan magariba. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana, wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada akan wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma mai girma da gashin angon sarki Alhaji Isa Ibrahim Abdulhamid. Masu ɗauka ne, a masu ɗauka ne da suke so. Bismillah, sai fito ko tsayin da ya za ka yi su samu.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina son yi amfani da wannan dama dan Miƙa godiya ta ga hukumar wannan masallaci mai albarka na tunani akan abin da zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu baki ɗaya. Allah ya saka wa hukumar wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin Chief Imam, Allah ya saka da alheri. Hakika wannan bita da aka yi mana, duk da ba lokaci, amma gwargwadon hali, kamar yadda Bahaushe ke cewa kukan kunciya jawabi ne. Wannan bita ta ƙunshi ilimi mai ɗimbin yawa wanda ko jami'a ka je ba za ka same shi ba, domin manyan malamai ne daga ko ina ɓangarorin Najeriya aka gayyato su, suka zo cikin lokaci kankani suka bamu abin da zai amfane mu. Da fatan a duk abin da muka ji za mu je mu sa shi cikin ayyuka. Hakika wannan matsala ta zamantakewa ta auratayya abu ne wanda hususan mu al'umma Hausa Fulani muna fama da shi, wato abin da Bature ke kira broken home. Kuma wannan yana tasiri a rayuwarmu, yana tasiri a siyasarmu, yana tasiri a tattalin arzikinmu na ƙasa. Idan gidaje, daga gidaje ake samun tarbiyya. In gida ya watse, za ka ga community ya watse, al'umma ta watse, ƙasa ma ta watse. To hususan mu, duk irin matsalolin da ake samu na fashi, na Boko Haram, na wasu aƙidu miyagu, daga gidaje ake samu su. Da fatan wannan zai zama Kukan Kurciya jawabi, kuma Allah ya sa mu amfani da shi. Kuma muna buƙatar wannan bita akai-akai, kuma iyaye su yi amfani da wannan ya zama mizanin ba da aure. Da fatan yadda aka zo aka saurari wannan bita, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa ya amfane mu duniyarmu da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarshe zan gayyaci babban limamin wannan masallaci, Dr. Muhammad Suleiman Adam, domin ya yi mana jawabin godiya da kuma ƙara yi mana bayani a kan shi wannan shiri wanda masallaci take ƙoƙarin gabatarwa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar mata musulmi reshen jihar Kaduna da kuma a ƙaramin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ba da shawara ga maza waɗanda ba su da alwala, da yake ana jin maganganun duk da ake yi, saboda kar su zo su rasa sallah, ya zama cewa mutum ya fara tanadin alwala. Na farko, muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya waffaka mu, ya sa muka dace ga gabatar da wannan lacca mai muhimmanci. Alhamdulillahi, kuma muna godiya ga ƙungiyar matan FOMWAN wanda suke abin ya dame su ƙwarai da gaske, suke ƙoƙari, da shauran ƙungiyoyin mata. Muna ba su shawara su ma su tanadin wani ɓangarori daban-daban da za a yi magana akai yadda za mu samu mu gyara wannan al'umma tamu. Laccan nan bata wuce mu ce sunanta Ɗanɗana Haukaci ba, domin za ku ga cewa a gurguje aka yi, amma kuma an zaƙulo malamai waɗanda suka ba da ma abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ɗan lokaci kaɗan, kowa ya ba da abin da za a amfana. Saboda haka muna godiya ga dukkan waɗanda suka zo suka halatta, da 'yan uwa waɗanda suka zo suka ba da gudunmawa. Sannan kuma muna kira ga su ƙungiyoyin mata ɗin su yi ƙoƙari su ga cewa an shirya wata bita ta musamman wanda ba lacca ba, ya zama an yi shi ne kamar workshop wanda za a zauna a tattauna, kowa ya faɗi, a zazzage abin da ke cikin cikin shi, ana dawwanawa, ana rubutawa. Watakila 'yan baya in suka zo, abin da mu ba mu iya gyarawa ba, 'yan baya in sun zo sai su gyara shi. Muna godiya ta musamman ga dukkan waɗannan bijiman malamai, farawa daga shi Injiniya Yakubu Isa Salih Aljasawi, wanda ya taso daga Bauchi ya taho, duk da kun ji an ce Aljasawi, amma zaman shi a Bauchi yake mafi yawa. Ya zo kuma insha Allah ta'ala mun gayyaci 'yan makarantarmu na kasu 'yan 400 level wanda suke rubutu research. In Allah da gobe zai koya musu hanyoyi na rubutu na littafi idan mutum zai rubuta littafi, insha Allah ta'ala. Muna kuma miƙa godiya ta musamman ga shi babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Amin Daurawa, wanda ya amsa wannan gayyata ba tare da ya yi wani wato tantama ba.
Kuma yana kan hanyar shi na tafiya wani wuri, ya yanke ya ce in Allah da zai zo ya gabatar da wannan. To dama na sani, shi sa na ce a bar shi a ƙarshe, domin an bashi a farko duk mutum ukun nan ba wanda zai iya yin magana, cinye lokacin zai gaba ɗaya. Ya kawo muku kisan wannan, ya kawo muku kisan wannan. Ni da naje ina bincike akan me yake sa aure ya mutu, ya je tara min zaurawa kusan 1000 har da shugabansu. Ni na yi haka ina ɗaukan abubuwan da ke faɗa a ɓoye, ashe tana kallo na. Yake ce, "Malam, ɗauka kake?" Ce, "Na sani, ƙyale shi ta ɗauka." To yayi ta ƙoƙari ya makala min wata dai Allah da ya taimake ni na haye. To saboda haka muna miƙa godiya gare shi gaba ɗaya. Allah ya saka masa alkhairi. Matashin malaminmu, saurayi wanda shike darakta na Alfurqan, Malam Abubakar Muhammad Abubakar, da shi ma ya yi sammako daga Kano ya zo don wannan, saboda da ina daga cikin waɗanda za su gabatar. To amma tun da ni girma ya fara kama ni kuma jikin ga yanda yake, don ka ce to gara su matasan su zo su dinga bayarwa. Wannan shi Daurawa ma matashi ne, shi yasa kun gan shi da karsashin shi. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma da kuka zo ku halatta, muna gode muku ƙwarai da gaske, Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa ku yi amfani da abin da aka faɗa. Akwai malama ta farko da ta gabatar da abin nan, ta samu ta tafi, Malama Khadija Gamba Hawaja, wanda yake ta ba da abubuwa masu ma'ana ƙwarai da gaske. Malamar mu kuma wacce ta yi magana da ƙarshe, Baba Mai Rami, wanda ita ma tana da experience akan wannan abubuwa, ta nemi a bata dama da ƙarshen nan don ta ɗaure, watakila akwai wasu abubuwa da za ta yi magana a kai, saboda ƙurarren lokaci da shauran aka ce su yi haƙuri. Insha Allah ta'ala za a samu lokaci mai faɗi wanda za a samu irin wannan, wanda ba za a gayyato malamai da yawa ba, za a gayyato malami ɗaya don ya faɗi matsalolin, sannan mutane su faɗi matsalolinsu a magance, insha Allah ta'ala. Da ƙarshe muna gode wa Allah maɗaukin sarki, kuma Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa mu ci gaba da yin wa'annan taimakekeniya, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bazan karkare ba sai na gode wa 'yan jaridun mu, ga sunan suna ta ɗaukan hotuna kuma sun watsa shi live duk duniya, kowa yana gani abubuwan da ake yi. Wasu suna ta'aliki abin arziki, wasu na ga wani yana cewa bai kamata mace ta zo ta yi wa'azi ba, saboda haka muryar ta ma al'aura ne. Na ga wani ya ce mishi je karatu tukun kafin ya fara ba da martani ko kuma ya dinga abin nan. So duk dai kowa da irin nashi tunanin da yadda yake ganin abubuwa. A lokacin da Sheikh Abubakar Gumi ya ce a tashi mata su yi karatu, ai an yi ci akan shi kafin shi ko Dan Fodiyo shi ma an yi ci akan shi, har kafurta shi aka yi akan karatun mata. Saboda haka kowa da yadda yake gani. Watakila shi wannan bawan Allah da yake wannan magana, watakila in ka tambaye shi ma menene hukuncin aure, bai ma san menene hukuncin auren ba, amma dai yana.